Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace, ko raba ubangida da yaransa, ko raba namiji da mace. Mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan, a wannan ƙawancen babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kuma kai magidanci ne kana da ɗa amma ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi ya ƙi, to za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba shi da su. Ko kuma ubangida ne da yaransa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntar ta, yake ha'intar ta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yake zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam a kan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo, raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji. In sha Allahu ta'ala, indai aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma iyayen yarinyar sai suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi, za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari wannan yarinyar ba kamammiya ba ce, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku raba ɗanku da wannan yarinya. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, to sai ake zaton ɗaya daga cikin 'yan matan ba mutumiyar kirki ba ne, yana tsoro kada ta lalata ɗayar. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntar ta, yake ha'intar ta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, yake zuwa mata da munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Ko kuma ubangida ne da yaransa, sai ya zama yaron yana cutar da ubangidan nan. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Indai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. Indai ana so a raba mace da mace, idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. Idan ana so a raba 'yan mata guda biyu, to idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu in sha Allahu ta'ala.
Domin wannan sirrin farraƙu ne mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi ba insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai bisa tsarinmu yadda muke bayar da sirri na farraƙu shine gaskiya mu ba ma faɗin ga yanda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya ce mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya kamata, ya cancanta, to in kuma mun ga wannan abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ban faɗa ba ma balle mutum ya je ya yi. Saboda wasu in an bayar suna zuwa suna yin sa ba bisa ƙa'ida ba, ba yadda ya kamata a ce a yi ba. To shi yasa gaskiya mu ba ma faɗa har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya gaya mana. Idan mun ga wannan abin eh ya dace ko kuma a'a bai kamata ba, dama in mun ga abu ma bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya je ya yi. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallakar budurwa, mallakar bazawara, duk dai muna ba da taimako ɓangaren mallaka, farraƙo, harkar kasuwanci, istihara da dai sauran dukkan wasu buƙatu, mallakar ubangida, buɗewar kasuwanci dai da sauransu. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓe mu, in Allah ya so muna ba da gudummawa na musamman akan duk abin da aka tuntuɓe mu a kai. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu ya biya kowa buƙatunsa. Bisalam.